هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu neman gaskiya da ƙoƙarin aiki da ita, kuna sane da irin yadda ake ta musayar yawu da yadda ake ta tattaunawa tun bayan ƙazafi da Malam Nura Arzai yewa Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya jingina mishi Boko Haram. An samu maganganu daga gurin 'yan uwa Ahlus Sunna don su fito da bayani na gaskiya dangane da wannan ƙadiyya da kuma nunawa a duniya cewa wannan mutum ƙage da ƙazafi da ya saba yi wa Ahlus Sunna yi. Sai aka samu wasu daga cikin magoya bayan shi sun fito da zummar za su yi lacca, suka sa mata suna fitina tana kwance, Allah ya tsine wa wanda ya tashe ta. Kuma a gurin wannan lacca sai suka zo su suna tashin fitinar, wanda yake nuna cewa su ne tsinannu, saboda su suka ce Allah ya la'anci wanda yake tada fitina, kuma suka zo suna bayanai na zagi da cin mutunci, wanda yake nuna cewa sun tsine wa kansu da kansu. Sannan abin mamaki, duk lokacin da wa'annan mutane suka zo suka ce za su yi raddi, me yasa ba sa iya yin raddi na ilimi? Ba za su iya zuwa su ɗauko wata mas'ala su ce yau ku 'yan izala ko ku wahabiyawa kun faɗi abu kaza wanda wannan abin kafirci ne, ga gurin da kuka faɗa, ga dalilin da yasa muka ce wannan abin kafirci ne, ko wannan abin bid'a ne, ko na makamancin wannan. Ba kwa iya yin wannan. Amma mu duk lokacin da za mu yi magana, za mu ce Shehu Tijjani ya faɗi magana kaza a littafi kaza, mu ɗauko gurin mu haska mu nuna, mu ce wannan maganar kuma kafirci ce saboda faɗin Allah kaza. Za mu shiga mu ɗauko magana mu ce Shehu Ibrahim Inyas ya faɗi magana kaza a cikin littafi kaza, mu ɗauko littafin mu nuna. Sannan mu ɗauko ayar Alƙur'ani ko hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna wannan maganar kafirci ce ko bid'a ce. Wannan shine abin da muke yi. Ilimi, a fito da magana ga hujja ga dalilai. Lokacin da kai kuma aka faɗi wannan kake ganin cewa an maka ba daidai ba ko ƙarya aka ma, sai ka yi abu na ilimi ka ce a'a, wannan gurin da aka janyo ƙarya ne, babu shi a littafi kaza, ka ɗauko littafin. In kuma akwai fassara ce ba a yi daidai ba, sai ka ce ba a fassara daidai ba, ga fassarar da take ingantacciya. Ko ka kawo wani dalili daga Alƙur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da yake nuna cewa wannan maganar da aka faɗa ba kafirci ba ce. Wannan shine tsari na ilimi. Amma yanzu al'umma sun waye, suna iya gane cewa maganar da aka yi ta da ilimi da maganar da aka yi ta da hauka da shirme. Ka zo kana ashar, kana zagi, kana cin mutunci, kuma wai sunanka malami? Wani irin malami? Malamin tasha? So da haka 'Yan uwa, abin da yasa ba sa iya yin raddi na ilimi saboda abu ɗayan biyu ne. Akwai waɗanda ba su da ilimin, wanda kuwa ba shi da ilimi ba yadda za a iya ba da ilimi. Faqidu shay la yu'ti, wanda ba shi da abu ba yadda za a iya bayar. Hausawa suka ce idan mutum ya ce zai baka riga, to ka kalli ta wuyan shi. Wanda ya ce zai baka ilimi, to kalle shi, yana da ilimin. Kaso na farko kenan, jahilai murakkabai, waɗanda ba su sani ba kuma ba san ba sani ba. Wannan shine mafi munin jahili, allazi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Bai sani ba, shi kullun gani yake kuma ya sani. To ba ranar da zai koma makaranta ya koya. Kaso na farko kenan. Kaso na biyu, masu son zuciya. Sun san cewa abin da aka faɗa a kansu gaskiya ne, amma saboda neman suna da neman tara mabiya da ha'inci da yaudara bisa son zuciya, sai su zo su ringa bauɗar da maganar. Kullum kuma halinsu, idan aka ɗauko topic ana magana a kai, misali mun ce Shehi Ibrahim Inyas da Shehi Tijjani su suka koyar da aƙidar kowa Allah ne. Sun faɗa a littattafan cewa komai da komai da kowa Allah ne. Muka ɗauko littattafan muka karanta. Idan suka zo mai da martani akan wannan matsalar, maimakon su ɗauko su ce ƙarya ne ga gurin babu wannan maganar, sai su fita daga topic ɗin da ake magana, sai su koma maganar zagi, cin mutunci, saboda me? Su ɗauke hankalinmu da hankalin mabiya daga ainihin gundarin abin da muke so mu isarwa da mutane saƙo. Mu ba ma zagin Shehu Tijjani, ba ma zagin Shehu Ibrahim Inyas, sai dai idan ya suka rubuta wani abin da muka san ya saba wa da koyarwar addinin musulunci, mu zo mu ce wannan abin ya saba wa addini. Ba za mu taɓa yin shiru ba kuma akan wannan. So da alkawari ne Allah subhanahu wataala yana gaya mana dangane da Banu Isra'il: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. A wani gurin yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Dukkan wanda zai zo yana ainihin wato ɓoye gaskiya, ya ɓoye abin da Allah ya bayanin shi a cikin Alƙur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a ingantattun hadisai, ya sani ya ɓoye gaskiya, to Allah ya ce wannan Allah yana tsine musu albarka. Hakanan sauran masu tsinuwa ma suna tsine musu albarka. To mu ba za mu taɓa yadda mu shiga cikin wannan tsinuwar ba. Duk abin da muka gani a Alƙur'ani Allah ya yi bayani, ya ce abu kaza laifi ne, wallahi sai mun fito mun ce abu kaza laifi ne. Kowa yake yin wannan abin. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce abu kaza laifi ne, wallahi sai mun fito mun ce wannan abin laifi ne, ko zai maka daɗi ko ba zai maka daɗi ba, mu ba wannan muka nufa ba. Nufinmu ba ka ji daɗi ba, nufinmu ba ka ji haushi ba, nufinmu bayyanar da gaskiya, bayyanar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ɗora al'ummar musulmai akai. Dukkan wanda zai zo ya yi zagi da hayaniya, kamar yadda muka sha faɗa, ko da yana kiran kansa ɗan izala ko ahlus sunna ko ɗan salafiya, ba ma tare da wannan abin da ya yi. Wannan ba koyarwar sunna ba ce. Abin da sunna ta koyar da mu, ba za mu zagi wani ba, ba za mu ci mutuncin wani ba, ba za mu yi wa wani ƙage ba, sai dai za mu yi bayanin gaskiya da dalilanta. Dalilai kuma na Alƙur'ani, ba na molanka ba, ba na shaci faɗi ba. Ba maganar nuƙu-nuƙu a tsarin tafiyar sunna, a ce wai ga wani abu na kowa da kowa ne za a iya gaya wa kowa.
Amma ga wani abu kuma ba kowa za a gaya wa ba, an ware wasu, wannan sirri ne na cikin gida. Munafurci kenan. In ka shigo cikin waɗanda ba naku ba ka gaya musu saɓanin haka, in ka je iya iku iku ku faɗi abin da yake wato wannan sirrin iku iku kwa iya tattauna shi. Shi yasa da Shi'a da ɗariƙu suna kamanceceniya ta nan, taƙiyya. Ɓoye wani abu a ce ba za a gaya kowa ba, saɓanin abin da yake cikin ranka. Addinin Musulunci cewa a bayyana, su kuma sai su ce a ɓoye. To tun daga nan za ka fara sa alamar tambaya, me yasa za a ɓoye? Allah subhanahu wa ta'ala da ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya fi kowa iya wa'azi, wanda ya fi kowa iya bin Allah, wanda ya fi kowa iya kiyaye dokokin Allah, me Allah ya ce mishi? Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka isar da abinda aka saukar maka daga gurin Ubangijinka. Wa illam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wannan shine umarnin Allah, a isar, a fitar, a yi bayani, ba a ɓoye ba. Me yasa ba za ku fito ku bayyana wa mutane ba? Saboda kun san ƙarya ne, kun san ire-irenmu da muka karanta Alƙur'ani da ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu fito mu ce ƙarya ne, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce. So da haka ku daina yaudaran mabiya. Kullum kuma muna faɗa, ɗariƙar Tijjaniya da yawa daga cikin mabiyanta wallahi ba su san da waɗannan abubuwan da suke ciki ba, da ba za su yi ba. Kuma idan aka faɗi wani hukunci, ba ana yin hukunci ba ne gaba ɗaya ɗan Tijjaniya kaza ne. A'a, akwai wanda bai ma san da abin ba. A duk sanda ka ji ana magana irin wannan, waɗannan da suka yi wato tarbiyya su ne waɗanda ake magana a kai, sun san waɗannan abubuwan da ɓarnar da take cikin ɗariƙar, amma suka ɓoye ta. Akwai wanda shi an ce masa ba komai ba ne ɗariƙa sai salati da istighfari da hailala da karatun Alƙur'ani, iya abin da ya sani kenan. Kuma tsakanin shi da Allah yana yin ɗariƙa ne don wannan. Wannan ya za ka zo ka ce za ka mai wani hukunci? A'a, wanda ya je ya karance ta, aka ba shi waɗannan abubuwan, ya je ya yi tarbiyya, ya kafirce, wannan su ake magana a kansu. To su kuma in suka zo za su yi raddin, a madadin su tsaya su kawo magana ta ilimi su ce a'a, ai Allah ne ya ce a yi wannan ilimin kuma ya ce a ɓoye shi, ba za su iya wannan ba, sun san ba su da wannan gurin. To a sai dai a koma zagi da sa mugun suna da sa sunan banza. To wannan me zai rage gaskiya da ita? Duk lokacin da ka ji mutum ya zo zai yi raddi, a madadin ya jawo ayoyi da hadisai da maganganu na ilimi, ya buge da hayaniya da zagi da sa sunan banza, wallahi tallahi alama ce ta bashi da gaskiya. Shi ma ya san bashi da gaskiya, shi ma ya san akan bata yake, amma ya zai yi ta kowace hanya sai ya yaudari mutane, ya ɗauke hankalin mutane daga kan abin da ake yi, ya tabbatar da su akan wannan batan dan ya ci gaba da bautar da su, dan ya ci gaba da zama mai girma a gurinsu. Anakallahu, ka ci gaba da zama mai girman ka, amma ba yadda za a yi ka samu girma na gaske sai ta hanyar karantar da mutane littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karantar da mutane addinin Allah na gaskiya. Ai an san malaman da suke jinginuwa zuwa ga ɗariƙa da yawa, waɗanda ba za ka taɓa jin sun zo suna wani maganar wani tarbiyya, wani maganar wani mafarki, karantar da mutane addini suke yi. Burin siya za a yi a gamu da Allah lami lafiya.
Irin wannan wa ka taɓa jin yana taɓa su? Wa ka taɓa jin ya fito yana cewa a wane arne ne ko ɗan bid'a ne ko waye? Ba wai kasancewarsu 'yan ɗariƙar kaɗai shine abin da ake kallo ba. In me suka zo suna yi na ƙuduri da maganganu da ayyuka. Sai mutum ya zo yana cewa shi ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya, su ne masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma mutum da kansa ya zo ya yadda cewa salatul Ibrahimiyya annabi ta tabbata annabi ne ya faɗa, amma shi kuma ya yadda salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Salatul fati kuma fa Muhammadu Bakari ne aka bawa, ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ne wai zai buɗe baki ya ce maka shi masoyin manzon Allah ne, bayan ya fifita wani abin da wani ya zo da shi akan na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ai ba za ka taɓa zama cikakken masoyin annabi ba sallallahu alaihi wasallam sai lokacin da ka fifita komai na manzon Allah akan na kowa daga cikin bayin Allah. Ka yarda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafi maganar kowa daga cikin bayin Allah. Ka yarda ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafi ta kowa. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koyar yafi wanda kowa ya koyar. Sai a wannan lokacin ne ka zama cikakken masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya. Amma in zaka shekara miliyan kana cewa kai ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya, amma kuma zaka fito ka ce wai ka yadda wannan salatin daga annabi yake, amma wancan da ba daga annabin yake ba kuma yafi na annabin. Ka zama tantirin zindiki, kuma wai kai ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai me wannan maganar ya zo yana cewa mu a aqidar mu dama kun san cewa mu ba ma cewa Allah yana sama, Allah yana ko ina. Ya jawo wasu ayoyin da bai fahimce su ba, sai ya ƙi jan ragowar tilin ayoyi da ba zai iya lissafo su ba, ayoyi sama da 50 da Allah yake tabbatar da cewa Allah yana sama. To muƙaddara waɗannan ayoyin da ka kawo ma abin da suke cewa Allah yana ko ina ne, bayan ba haka ba ne, muƙaddara law sallamna jadalan, da hakan ne, to ya zaka yi da waɗancan kuma? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adhab wama Allahu bighafilin amma ya'malun wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Afatu'minuna bi ba'dil kitab, kuna yin imani da wani sashi na littafi, wa takfuruna bi ba'd, kuna kafircewa wani sashi. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, menene sakamakon waɗanda suke aikata irin haka a cikin ku? Ba komai ba ne sakamakon su illa khizyun fil hayatid dunya, sai wulakanci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ranar alqiyama za a mayar da su zuwa mafi tsananin azaba. So da haka duk wanda zai zo ya janyo waɗannan ayar ya ce ga abin da take nufi, ya bankara, ya ƙi yadda da waɗancan tilin ayoyin, to wannan ayar in bai tuba ba za ta yi aiki a kan shi. Kuma ma wa aka saukarwa da alƙur'anin nan ne? Na tabbata da ni da kai da kowa zai ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam aka saukarwa da alƙur'ani. Kuma da ni da kai mun yadda babu wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fahimtar wannan alƙur'anin. Ya fi kowa gane shi, ya fi kowa fahimtar shi. Sannan ni da kai da duk wani musulmi mun yadda annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa sanin haƙƙin Allah, ya fi kowa kiyaye haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi kowa ilimi. To yaushe ne zaka kauce da tilin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa Allah yana sama, amma da ka zo zaka yarda kawai sai ka ɗauke hankalin mutane daga ainihin lubbin abin da ake magana akai, ka tafi yawo da su? Saboda me? Saboda ya san akan ƙarya yake. In ya ce zai tsaya ya magana akan topic ɗin da ake magana akai, ya san ba shi da abin faɗa, ba shi da wata hujja daga Allah, ba shi da wata hujja daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Saboda haka dole ya koma zagin Sheikh Ja'far, dole ya koma zagin Sheikh Muhammad Awwal Albani, Allah ya ji kansu da rahama. Kuma mu kullum abin da muke cewa, in ka zagi Sheikh Ja'far, in ka zagi Sheikh Albani, Allah ya ji kansu da rahama, sai mu ɗauke kai, ba za mu kula ka ba. Saboda mai abin faɗa baya zagi ai. Kowa yana ba da irin abin da yake da shi ne. Kai zagi kake da shi, dole a ƙyale ka kai zagi. In ba kai zagi ba, so ake kai bindiga ka fashe. Dole kai zagi. Inda kana da abin bayar wanda ba zagi ba, da shi zaka bayar. Amma in ka zo kai mai ƙazafi, to wannan kuma sai mu ɗauke ka mu kai ka gurin hukuma. In kuma kai magana ta ilimi, to wannan ka ce mu zo mu tattauna, mu kuma sai mu mai dama da amsa ta ilimi. In ka ji mun kula ka a guri ɗaya ne, magana ce da ta shafi ilimi, to a nan ne za mu kula, domin ba za mu yarda a ɗora bayan Allah musulmai akan mummunar hanya ba. Amma zagi za mu wuce, baya fitowa kafin ka yi wasu sun yi, tun kafin a haife ka Shehu Ɗayar Bauchi yake ta zagi da aibata Malam Abubakar Gumi. Kuma har yau da Malam Abubakar Gumi baya duniya, darajar Malam Abubakar Gumi tana ƙara yin sama, shi kuma mai yin zagin yana ƙara muzanta, yana ƙara wulaƙanta da ƙasƙanta. Saboda me? Zagi duk mai yin sa, ko a cikin al'umma mutum ya zo aka ji wani yaro ya yi zagi, za a ci kaji wani yaro mara tarbiyya. Saboda me? Saboda ya yi zagi. To kuma abin takaici, wanda ake jinginawa malinta ne zai yi zagi. To kaga yi maganar munin abin ya ɓaci. Saboda haka in har da gaske Allah kuke yi wa, addinin Allah kuke so ku kare, da mu da ku mu yi wata ƙa'ida: kar wanda ya kuskura ya zagi wani, kar wanda ya kuskura ya wani ƙarya, kar wanda ya kuskura ya wani ƙazafi. Kawai mu tsaya a layin ilimi. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce. Wannan shine ilimi. Duk wanda ya ba hanyar ɗaya da saɓanin waɗannan abubuwan guda uku da na lissafa, ba hanyar ilimi ba ce. Ko da ka zo da wata aya, za mu kalle ta mu ga annabi ya taɓa fassara ta. In annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa fassara ta, ko a aikace ko a magance, sai mu ga cewa fassarar ka ta yi karo da ta annabi. Kai ka san baka isa mu ajiye fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ɗau fassarar ka ba. Haka nan idan muka ga fassarar ka ta ci karo da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ka san baka isa mu ajiye fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ɗau fassarar ka ba. Domin Allah subhanahu wataala ce mana yayi: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Dukkan wanda ya taware da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raba hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba tafarkin mu'minai ba. Mu'minai a lokacin da wannan ayar ta sauka, sabon manzon Allah ne mu'minai, sai ya bi tafarkin da ba irin nasu ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Saboda haka ba za mu ajiye fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ajiye fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ɗau fassarar ka ba. Kai asuwa kare da gudun layya, ai baka kai ma a kwatanta ba, baka kai ma a yi misali ba. Mu ba kullun cewa muke yi a ajiye maganar kowa da kowa a ɗauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an samu cin karo. Ba mu taɓa kira mun ce a riƙe maganar Sheikh Ja'far ko a riƙe maganar Sheikh Albani ko maganar Muhammad ibn Abdul Wahhab ko maganar Ibn Taymiyyah mu ce wai su za a su ma za a makalkalewa ba. Abadan ba mu taɓa faɗa ba. Kai mu da kanmu ma muna cewa a nan gurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi kuskure, ko mu ce a nan gurin Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi kuskure, ko mu ce Sheikh Ja'far yayi kuskure a nan gurin, ko mu ce Sheikh Albani yayi kuskure a nan. Da kanmu ma muna faɗan wannan, saboda mun san ba su Allah ya aiko mana ba.
Su malamai ne da suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wannan baya cire su daga cikin 'yan adam ɗin da suke iya yin daidai, suke iya yin kuskure. Ku ne kuke kaddasa shehunanku. Dukkanin wanda kuka sa shi a cikin shehunai ba zai iya yin kuskure ba, ba zai iya yin barna ba, kuma ba za a ce yayi laifi ba, ba za a ce yayi kuskure ba. In aka zo aka ce yayi kuskure, za ku yoca ku kama zagi, ku ƙi yin bayani na ilimi da cin mutunci. Dukkan wanda kaga ana tattaunawa maganar ilimi ya zo, kai jahili ne, kai mahaukaci ne, kai ɗan iska ne, kai kafiri, to alama ce ta cewa miskin abin tausayi ne. Wannan tausayi ya kamata ya baka, saboda wallahi an dukunkune shi ne. Wataƙila yana son Allah da manzon Allah ne, abin ya mai zafi a rai, an ce mai kuma wannan abin shine addini. Da za ka yi haƙuri ka bi shi a hankali, ka ba shi ilimi, sai ya gane. Saboda haka mu duk wanda ya zage mu uzuri muke mai, muna jin tausayin shi, muna ganin bai gane ba ne, da ya gane zuwa zai taya mu yi. Ba za mu rama ba, ba za mu rama ba. Za mu ci gaba da cewa Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Saboda haka insha Allah yau a karatunmu na al'azkar na Imamun Nawawi da muke yi a masallacin Juma'a na Triumph da ke Fage, yau da yardar Allah za mu shiga ba littafin da yake bayani akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kitabu as-salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. So da haka a wannan gabar za mu mayarwa da wancan yaron amsa da ya ce wai salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Salatin da annabi ya faɗa da bakin shi mai tsarki ya fi salatin da shehin shi ya faɗa, ya fi salatin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakin shi mai tsarki. Za mu mayar mai da amsa a wannan gurin. Kuma za mu gaya muku ba fa shi ne ya fara faɗan wannan abun ba. Dahiru Bauchi, Shehi Dahiru Bauchi yana da irin wannan maganar. Kuma gaba ɗayansu sun samo asali ne daga gurin Shehu Tijjani, shi ma ya faɗi irin wannan. Saboda haka ɗariƙar ce a haka, ɗan ɗariƙar da bai san wannan ba saboda baya karatu a cikin littattafan ɗariƙar ne. Amma da zai shiga littattafan waɗannan shehunan zai ga abubuwan da wallahi sai tsigar jikinka ta tashi, abubuwa na kafirci suna nan. Mun sha ɗaukowa, mu ɗauko littafin mu haska, mu ce gashi a nan gurin Shehu Tijjani ya ce kaza, wannan abin kafirci ne. Wani sai ya ta ɗan ɗariƙa ne sai ya ce ya za a ce Shehu Tijjani ya faɗi wannan, to gashi kuma mun haska maka. Sai mu ɗauko inda Shehu Ibrahim in ya faɗa, mu ce kuma mu haska maka, mu nuna maka. Kuma an rasa wanda zai fito ya ƙaryata mu ya ce a wannan littafin ba na Shehu Tijjani ba ne, ko Shehu Tijjani ba haka yake, ba haka ya faɗa ba, kai ne baka iya fassara ba, ko Shehu Inyas ba haka yake nufi ba, kai ne baka iya fassara ba. Har yau ba wanda ya iya mana wannan, sai dai zagi, sai cin mutunci. Saboda haka magana ta gaskiya bayan Allah, kowa ya tashi yayi karatu a tsarkake niyya, a tsarkake niyya, a je a yi karatu haikan a gurin malamai. Wallahi in dai za ka yi karatu to gaskiya za ta bayyana a gare ka. Karatu kuma abin da ake nufi da karatu, ka karanta littafin Allah, ka karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karatu, da duk abin da zai taimaka maka wajen fahimtar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk lokacin da suka zo yin raddi sai ka ji sun ki shiga ainihin abin da ake magana akai, sai a ce ai ya da Sibawaihi, ya sumar da Sibawaihi. To Sibawaihi Allah ya aiko mana? Dan Allah, da wanda ya zo yayi shirka da wanda ya bata li'irabi, wanne ne ya fi muni? Da wanda ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fifita shehinsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wanda ya zo ya bata li'irabi, wane ne ya fi muni? Li'irabi, me li'irabi? Dan an bata li'irabi, ai Sheikh Malam Mahbub ya zo zai ja hadisi saboda ya san bai iya li'irabi ba, bai iya nahu ba, ai yana janyo abin yana yin sukuni saboda Laraba sun ce sakkin taslam. To ai ya kubutan ko bai iya nahawu ba, muƙaddara bai iya ba, bai iya ba. Ku kuma da muka kawo inda shehunanku ba su iya tauhidi ba, ba su da tauhidi sai shirka.
To wanne ne yafi muni? Wanne ne yafi muni? Da wanda bai iya sanin haƙƙin Allah ba subhanahu wataala, da wanda bai iya sanin ka'idar Sibawaihi ba. Saboda haka bayan Allah a daina yaudarar ku. Ku tashi ku yi karatu, in ba haka ba wallahi za a mai da ku kamar ball. Wannan ya buga ku nan, wannan ya buga ku nan, wannan ya buga ku can. Amma wallahi matuƙar zaka tsarkake niyya, kayi ilimi da gaske, Allah zai haska maka gaskiya. Allah zai haska maka ka gane menene gaskiyar. Kuma da suka yi wancan zaman suka ce wai martani suke mayarwa, ai inda da kunya ba za ku faɗa haka ba. A tarihi ku aka fara sani da zagi da cin mutunci. Kamar yadda Malam Lawan ya faɗa, ba a taɓa jin wani guri a karatun Malam Abubakar Gumi da ya ambaci sunan Dahiru Bauchi ya ce Dahiru Bauchi yayi kaza yayi kaza ba, bai taɓa ba. Amma kullun Dahiru Bauchi ya tashi sai ya soki Abubakar Gumi. To ashe kenan ku ne kuke tada fitina, yau ake mayar muku da martani. Duk inda ya tashi sai ya ce da Abubakar Gumi, Abubakar Gumi, go Abubakar Gumi. Ku kuka tada fitina, ashe ku ne fitinannu. Saboda haka duk wani abin da mutum zai yi, ka kawo mai aya da hadisi ya ce ai ku yan Boko Haram, ka kure shi ne, ba shi da aya ba shi da hadisi, ba zai iya janyo maka aya ba, ba zai iya janyo maka hadisi ba. Saboda haka sai yake tsammanin in ya ce maka dan Boko Haram zaka fusata ka biye mishi. Ka shekara 1000 kana ce mana yan Boko Haram, mu kuma abin da za mu yi shine sai mu ce Allah ya ce kaza, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Mai hankali sai ya auna maganganun guda biyu, da naka da namu, sai ya ɗau abin da ya fi masa. Eh, baka da abin da zaka faɗa ne, dole sai dai kai ta kama kame, sai dai kai ta kama kame. Kuma yau ga ƙalubale zan bayar, duk wanda yake cewa Sheikh Jafar, kai muƙaddara ma Sheikh Jafar Allah ya ji kansa da rama ya mutu, mu da muke raye, duk wanda yake da itikadin cewa mu ƴan Boko Haram ne, ai Boko Haram haramtacciyar ƙungiya ce a Najeriya, an sannafa ta cikin ƴan ta'adda, ana neman su ruwa a jallo. Kai ƙara gurin hukuma, ka je ka ce ka san wane ɗan Boko Haram ne, dan Allah ka je ka kai mu ƙara. Ita hukuma ta zo ta kama ta bincika. In kuwa baka iya kai mu ƙara gurin hukuma baka ce mu ƴan Boko Haram ne, ya nuna cewa kai ma ka san ƙarya kake, in ka je kai ne zaka kwana a ciki. Duk wanda yake jin cewa mu ƴan Boko Haram ne, ya je ya kai mu ƙara gurin hukuma ya ce ya san ƴan Boko Haram, ya zo ya nuna mu in ya isa. In kuma baka nuna ba, ka nuna ƙarya kake, munafikin Allah ta'ala ne kai. So da haka mu kullum abin da muke faɗa shine a tsaya a bi Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu daina faɗan wannan ba, ko ba za a taɓa rufe bakin mu da faɗan wannan ba, sai lokacin da aka samu a kabarin mu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan layin. Waɗanda kuma ba su gane ba, Allah ya sa su gane, fatan mu su gane, Allah ya sa su gane gaskiya kuma su yi aiki da ita, kamar yadda Allah ya ɗan haska mana, su ma Allah ya haska musu. Allah ya sa su gane cewa mu ba ruwanmu da bin wani. Kowaye a cikin musulmai yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Duk wanda ya daidai kuma, kai ko Shehi Ibrahim din ya faɗa abin da yake na gaskiya, za mu ɗauka mu ce wannan abin gaskiya ne, ko mu riƙe. Ai mun zo a nan garin an buga da Shehi Ibrahim da malaman garin nan akan Kabalu da Sadalu. Muka zo muka ce Shehi Ibrahim Inyas ya fi su gaskiya. Annabi bai taɓa yin sallah hannunsa a sake ba, riƙe hannu yake ɗora akan ƙirji. Muka ce Shehu Ibrahim ya wallafa littafi akan wannan. Muka ce kuma nashi ne daidai ba nasu ba, saboda mu gaskiyar muke bi. Duk wanda ya faɗi gaskiya, inda ya gaskiya za mu ce nan gaskiya ce, inda ya kuskure kuma mu ce nan ƙarya ne, kuskure ne. Kuma ko kana cikin mu kai kuskure, za mu ce kuskure ne, ba ruwan mu. Mu wannan shine aqidar mu. Saboda haka ba wai kin Shehu Ibrahim muke a matsayinsa na Shehu Ibrahim ba, ba kin Shehu Tijjani muke a matsayinsa na Shehu Tijjani ba, da sauran dukkanin shehunan da za ku lissafa. A'a, in suka zo da wani mummunan abu da ya saba wa da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wannan abin muke ki, wanda wannan ya baye mu ki su akan wannan abin nasu. Ba za mu so su akan wannan ba, saboda Allah ya ce la tajidu qauman Yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wannan shine abin da muke kai. Saboda haka yan uwa masu girma, kar ku dame dan kun ji suna ce muku yan Boko Haram. Duk wanda ya ce maka dan Boko Haram, ka ce ya kai ka gurin hukuma ya ce ya san wani dan Boko Haram. In dai har da gaske yake yi kai dan Boko Haram ne, ya kai ka gurin hukuma ya ce ga dan Boko Haram ya sani, in ya isa. In kuma bai je ba, ya tabbatar da cewa ƙarya yake, munafiki maƙaryaci ne shi. Ba lasfika zai sa ba, gurin hukuma zai je. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.